Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim, kamar yadda kuka sani. Darasin mu ne yau zan nuna maka yadda zaka gano ƙarfin network na wayarka. So da dama muna zuwa gurare, kamar misali ina daga nan misali Najeriya, ko kuma ina cikin Najeriya, sai in tafi wani guri da ya kasance ƙauye ne, akwai ƙarancin network. To zaka ga mutumin da yake misali shiga yanar gizo, misali kana da MTN ko Glo, sai ya kasance ko Airtel, saboda idan na ce Glo na san wasu ba su san shi ba, amma misali Airtel na san Niger suna amfani da shi da sauran garuruwa na Afirka. To zaka ga idan ka je sai ka ga wannan network din bai da ƙarfi, wannan yana da ƙarfi. To amma me zaka so ka ce wanne ya kamata a ce na yi amfani da shi ba tare da na saka masa data ba in gwada? Misali kaga wani zai iya siyan data sai ya saka akan layi, sai ya ga ai layin ma bai da ƙarfi a gurin, kaga ya asarar datarsa. To amma me idan kai amfani da wannan manhajar, za ta nuna maka inda kake ga network din da ya fi ƙarfi. Misali idan MTN ne, sai ka ce bari zan sa MTN tunda MTN ya fi ƙarfi. Wannan manhajar za ta nuna maka wannan layin ya fi ƙarfi, kai amfani da wannan, ko kuma wannan layi ya fi ƙarfi, kai amfani da wannan. Haka dai kala kala dai na abubuwa. Kamar mutane da suke a ƙauyuka, zaka ga suna amfani da misali Airtel, ko kuma wani garin zaka ga ai MTN ya fi ƙarfi dai. Haka dai duk irin waɗannan abubuwan. To wannan manhajar za ta nuna maka inda kake wani network ne ya fi ƙarfi, shin ma layin da kake amfani da shi yana da ƙarfi a gurin? Idan bai da ƙarfi, manhajar za ta nuna maka. To amma kafin na nuna muku, akwai guri da aka rubuta subscribe a ƙasa, ku danna min shi, sannan kuma ku danna min ƙararrawar sanarwa inda za ku dinga samun sababbin shirye-shirye na.
Assalamu alaikum. Kamar yadda na faɗa, zan nuna muku yadda zaka gano speed ɗin network ɗin da ya dace kai amfani da shi a gurin da kake. Abu na farko da zaka fara yi, sai mu shiga cikin Play Store haka. Muna shiga cikin Play Store, sai mu zo saman nan, sai mu rubuta speed test. Kun ga haka, speed test, sai ka rubuta Ookla haka, O O O O K L A, O O K L A, sai ka danna searching. To ko da ma baka same shi ba, zan sa maka link a description. Kun ga yadda ke speed test by Ookla. Amma mene ya zaka ka gane shi? Zaka ga review ɗinsa 1 million reviews, mutane sun tofa albarkacin bakin su akan wannan abin, mutum miliyan 1. Sannan rating ɗinsa shekara 3 abin da ya sama mutum zai iya downloading, daga kan ɗan shekara 3 abin da ya sama. Sannan idan ka duba ga downloads, ma'ana mutanen da suka yi downloading ɗinsa mutum miliyan 100 zuwa sama ne suka yi downloading wannan application ɗin. To yanzu me abin yi? Ni tunda na riga na yi downloading, ba sai na sake zuwa na yi downloading ba. Amma kai tunda baka yi ba, sai ka zo sai ka yi downloading. Zan amma wanda kuma ko da ka nema baka gani ba, zan sa muku link ɗin a description, sai ka je ka danna, zai kawo ka nan gurin. To kawai yanzu sai mu zo sai mu buɗe. Muna buɗewa sai mu jira mu gani. Gashi nan na danna, aka ce "Welcome to speed test, let's review your privacy option." Kun ga nan gurin, kawai abin da zaka fara yi, sai ka danna next. Kana danna next, kun ga location, "Use your location to find the nearby servers to test." To kamar yadda na faɗa muku, yana nuna maka network ɗin inda kake, ya faɗa maka wanne ne ya fi ƙarfi ko wani abu. Kun ga dole yana buƙatar location, ma'ana inda kake zai nuna ma location. Misali kana Najeriya ne, Kamaru, Sudan, waye, duk zai yi amfani da wannan location ɗin sai ya nuna maka. To yanzu kawai abin da za mu fara yi, kawai sai mu zo sai mu danna continue haka. Permission kenan, eh, ka amince amfani da location, ka ce "Allow speed test to access this device location", sai ka danna allow. Kun ga "Allow speed test to make and manage phone calls", sai ka danna allow. To kana danna sai ka jira haka, sai mu jira. Kun gani, connection multi single, gashi nan finding server, yana nemo wace server ce tafi ƙarfi a gurin da kake. Kun gani, BNC Nigeria Limited, wannan Abuja. Amma me ni layin da nake amfani da shi MTN Nigeria, shi nake amfani da shi a matsayin da wanda yake kan wayata. To ya za na gane idan MTN din yana da network ko kuma ba shi da network? Kawai abin da za ka yi, sai ka zo sai ka danna go. Kana danna go, zai fara connecting, zai fara connecting, zai faɗa ma idan da network a gurin da kake. Kun gani, wannan yana nuna layin da nake amfani da shi MTN akwai ɗan ƙarancin network. To amma idan da network ɗin yana da ƙarfi, za ku ga zai ja, zai yo sama, zai haka, zai hawo sama. Idan yana da ƙarfi kuma zai hau sama, idan ba shi da ƙarfi zai yi ƙasa. Kun ga kamar yadda yana yi, yana yin ƙasa, yana yin sama. To network yana fluctuating, ma'ana yana hawa yana sauka. To kun ga haka kuma network gashi yana ƙaruwa. To da ya gama zai nuna maka, kun gani, network ba shi da ƙarfi. To sai ka sake wani layin sai ka gwada.
Idan yana ma wannan abun, sai ka sake wani layin, sai ka gwada. Yanzu kun ga yanda ya nuna mana kamar a haka. Barin ƙara dawa. Kun gani, a haka ya nuna mana. Barin ƙara danna go. Ya nuna mana kan cewa MTN ba shi da network sosai. Sai ka cire wani layin, sai ka ƙara gwadawa da shi. Misali, sai kaga MTN ba zai yi a inda nake ba, MTN ba shi da ƙarfi, sai na koma na amfani da Airtel, sai na gwada. Idan ka gwada da Airtel kuma, zaka iya ganin sa ya zo irin nan gurin, saboda ni na san Airtel ya fi MTN ƙarfi a inda nake. To amma yanzu kun ga wannan yana nuna mana MTN ɗin nan babu network. To haka duk zaka gwada irin wayannan abubuwan. Idan ka tsinci kanka a guri wanda bai da network, to kana so ka gane wani layi ne ya fi ƙarfi, ka gwada a gurin, sai ka yi amfani da wannan application din.
Da zarar na saki. To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar da ku. Guran da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ɗita, da Allah ka danna mun subscribe, sannan kuma ka danna mun ƙararrawar sanarwa, saboda shi wannan subscribe ɗin da kuke gani muna cewa ku danna mana, ba kuɗi ake biya ba idan an danna. Taimako ne dai kawai tsakaninmu da mu da ku, sannan kuma yana ƙara mana ƙarfin gwiwa na kan cewa mu ci gaba da yi muku sababbin bidiyo. Na gode, ina yi wa kowa fatan alheri.